Har ga Allah, idan ka duba wasu abubuwa da yawa wanda a yanzu haka Bala Mai Jama'a Wunti ba gwamna ba ne, ba kuma sanata ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, amma ayyukan da yake na alkhairi a jihar Bauchi, cikin gari da wajen gari, har ya fi abubuwan da wasu sanatocin ma da wasu 'yan majalisun.
ASU Media, gidan gaskiya da adalci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ubaidu Sa'idu Umar, wanda aka fi sani da Ubaidu Malami. Na shugaban ƙungiyar Bala Wunti Awareness Forum. Na tsaya a wannan waje ne ba don komai ba sai don kiranye wa shi Dr. Bala Mai Jama'a Wunti akan takarar gwamna da muke buƙata mu al'umman jihar Bauchi da ya fito. A gaskiya, har ga Allah, a faɗin jihar Bauchi mun daɗe muna neman gwarzon mutum, jajirtaccen mutum, haziki, wanda ya san mutuncin mutum, mai kuɗi da talaka, al'umma gaba ɗaya. Shi yasa muke masa kiranye da ya fito gwamna a jihar Bauchi. Har ga Allah, idan ka duba wasu abubuwa da yawa wanda a yanzu haka Bala Mai Jama'a Wunti ba gwamna ba ne, ba kuma sanata ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, amma ayyukan da yake na alkhairi a jihar Bauchi, cikin gari da wajen gari, har ya fi abubuwan da wasu sanatocin ma da wasu 'yan majalisun. Kai, dan iya ce maka ma yakan taɓa aikin da ya shafi na gwamnatin jiha. Wanda dalilin haka ne ya sa muke masa kiranye da ya fito gwamna a jihar Bauchi. Insha Allahu muna masa fatan alkhairi. Mun leƙa lungu da saƙo, duk wani abin da ya shafi talaka a jihar Bauchi, Bala Wunti yakan iya runguman wannan. Shine runguman abin da ya shafi talaka, abin da ya shafi mai ƙaramin ƙarfi, abin da ya shafi mai kuɗi, duka yana yi. Yau da ka je masa da kuka, wane kaza, wane kaza, amma na rantse ma da Allah ba za a maka alkawari ko a ce ka je ka dawo ba, a take za a biya maka buƙatu. To kuma jihar Bauchi ta daɗe tana neman shugaba irin wannan ba ta samu ba. Shi yasa muke masa kiranye da ya taimake mu, ya ji ƙayinmu, ya kuma duba a halin da jihar Bauchi take ciki, ya zo ya tsaya mana takarar gwamna. Kuma insha Allahu muna masa fatan alkhairi a koda yaushe, a kullum. Kuma har a kullum muna bi lungu da saƙo, muna daɗa tabbatar wa mutane wannan mutumi ne mai kamala, mai kuma mutunci, wanda kuma ya san mutuncin jama'a. Dalilin haka ne ya sa muke masa kiranye da ya fito gwamna a jihar Bauchi, wanda muna zagawa lungu-lungu, saƙo-saƙo. Kai ɗan jarida, akwai abin da zan gaya maka da zai baka mamaki. Akwai lunguna-lunguna da idan mun shiga muna gaya musu waye Dr. Bala Wunti, meye kuma abin da yake yi, wanda su sukan gwada mana ma mu yanzu ne muka fara wannan tafiyan. Su sun daɗe a cikinta, sun daɗe da fara irin wa'innan tafiyan. To kuma idan suka faɗa mana haka mukan ji daɗi sosai. Na shiga lungu-lungu, aƙalla ina ga na shiga lunguna sun kai guda 30 a tsakanin irin su Ɗan Dango, irin su Birshi, irin su Wintin Dada, irin su wajajen yankin Toro-Toron nan da yankin Gudum ɗin nan. Duk da ka ji idan muna gaya musu waye Mai Jama'a Wunti, da su gaya mana su sun daɗe da farawa. Kuma wallahi tallahi ɗan jarida, ina gaya maka, akwai lungunan da idan ka shiga ba za ka taɓa zata ayyukan alkhairansa sun je wajen ba. Sai ga Wunti Alkhairi Foundation sun je an yi ayyuka ma wanda ba mu ma yi tunanin da a shiga wajen ba. To kaga irin wannan, har ga Allah, mutumin da bai taka matsayin koda wani ɗan majalisan cikin gari ba, balle na tarayya, balle gwamnan jiha, yana irin wannan, to ina kake tunanin in ya zama gwamna a jihar Bauchi? Wannan muka an ya zama gwamna a jihar Bauchi, ba mu da abin cewa sai dai kawai alhamdulillah, kakanmu ta yanke saƙa. Daga ƙarshe kuma ina roƙon shi Dr. Bala Mai Jama'a Wunti da ya taimaka ya ji ƙayyinmu, ya amsa kiranye-kiranyen da muke masa a kullum, babu dare ba rana muna masa kiranye akan ya tsaya mana takarar gwamna a jihar Bauchi. Idan ya ji ƙayyinmu ya amsa wannan kira, mu ya gama mana komi a jihar Bauchi kuma ya cire mana kitse a wuta. Wannan shine ƙarshen bayani na, a nan zan tsaya sai kuma karo na gaba. Ina miƙa godiya na ga wannan gidan jarida mai albarka ASU Media. Allah ya taimake ku, ya wuce muku gaba, ya kuma biya muku buƙatotinku duka na alkhairi.
ASU Media, gidan gaskiya da adalci.